Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Zauren Hira. Zauren Hira da yake tattaunawa da mutane daban-daban a na yau da kullum a cikin wannan tafiya. Mun sani a kowane lokaci akwai maganganu da dama waɗanda ya kamata a yi su don su zama saƙo da isarwa a cikin al'umma. Yau Allah ya yarda muna tare da malamai a ɗakin magana wanda muke a cikin wannan wuri mai tarin albarka don yin maganganun da suka danganci noma da kiwo. Idan muka ɗauki maganar noma da kiwo, yau za mu tsaya ne akan maganar noman shinkafa. Noman shinkafa. Mun sani a kowane lokaci a ƙasarmu, mu musamman cewa da ƙasashen Afirka, mun yadda da mu ba da kuɗinmu a ƙasashen duniya mu sayo shinkafa mu zo mu ci. Mun ga yadda hali ya kama, mun sani yanzu lokaci ne da ya kamata mutane su zage damce na mai da hankali akan noman tsere baki da kuma noman da za a iya amfana da shi har a saida. Wace hanyoyi ya kamata a bi akan wannan noma irin na shinkafa, musamman ga al'ummar ƙasar Nijar? Mun san akwai talakawa mara ƙarfi, akwai kuma waɗanda Allah ya hore musu. Me ya kamata a yi a yau don ganin cewa mun rabu da siyo shinkafar da shekara 5, shekara 6 tana aje bayan an sa mata maganin da yake rakata? Yau muna nan tare da malaman da za su gabatar da kansu. Bari mu fara da malami na tsakiya. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ni Muhammad Lauli nake. Ni ne dai mai wannan gona wanda muke tattauna a cikinta.
Ma'ana manomi.
Manomi ne.
Yawwa.
Ni sunana Muhammad Buzu Ismaila, mushan gona ne wanda ake cema agroeconomist, kuma manomi ne.
An sunana Abdulaziz. Kenan muna noma kuma muna ba da shawara da kayan aiki abin da ya shafi noma.
To yanzu za mu shiga a gadan-gadan. Alhaji Lawali, muna magana ta noman shinkafa. Mun sani a yanzu lokaci ne da mutane ko a ƙauye shinkafa ce ake ci mafi yawa a lokacin abinci. Ina hanyoyin da za a bi ko ake bi ake noma wannan shinkafar in za a nomawa?
To, ita shinkafa kasan abu ce mabuƙatar ruwa.
To.
Kuma ita dole sai cikin hadamu. Mene ne hadama? Fiske duk dai inda kaman mabiyar ruwa take, nan take, wannan ƙasa ce take aiki da shi. Ko da yake a yanzu a cikin ta zamani an samu wadda ke cikin Jigawa. Don kenan mu dai a nan Maraɗi, yawanci cikin hadamu ne muke noma ta. Kenan gehen gulbi nan ne muke nomanta. Amma ni aƙalla da yake yanzu kusan shekara 10 nake noman shinkafa. Duka dai cikin hadamu ne muke yin ta, kuma vraiment muna samun albarkarta. Alhamdulillah, tunda dai muna samu muna ci da iyalin da ita.
Ɗazu kana gabatar da kanka ka ce kai malamin gona ne kuma har yanzu kana noma, abin da Bature yake cewa agro. To shin wani matakai kake gani wanda za a iya bi in ma an bi ko kuma ake so a bi don shinkafa ta wadata musamman a ƙasar Nijar? Tunda yau muna cikin wannan jiha, ba mu sani ba shin manoman akwai su da dama, tunda na ji ka ce kana noma?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kawo da Alhaji ya faɗi yanzu, noman shinkafa dai abu ne wanda yake son ruwa, ko ba haka ba? Amma akwai husa'o'i da yawa da adda kwai nan Nijar da kuma maƙwabtanmu mai sa shinkafa a yi ta wurare da dama. Hamma akwai irin da ke yi a tudu, ko ba haka ba? Kenan abu na farin, wannan iraren da husa'o'in da iya noman shinkafa, in wadda za a ba ruwa ce, in wadda ake cema bas-fond, wadda a sa ta ruwan damana su kai ta ne, in wadda har a tudu za a noma ta, kenan kaga a samun ma mutane irara.
Ko ba haka ba? Na biyu, a koya musu nomanta. Tunda a taƙaice dai shinkafa a wannan shekarun mun ga noma ne wanda sannu-sannu yana bunƙasa a Maraɗi. Har inda can ba a saba yin ta ba, ana yin ta. Tunda nan dai gaɓan gulbi an yi yin ta. Amma yanzu ni a kan aikina da 'yan tahe-tahen da ni, na ga kaga a Gazawa cikin gulbin Kaba ana yin ta. Ko ba haka ba? In ka je Gidan Rumji ka gani ba ma bisa tafki ba ne, inda dai 'yan ruwa ke taruwa. Maimakon ruwan nan su zo har damana ta wuce a banza, kaga sai a sa shinkafa. Amma ana yi, amma bai isa ba. Ko ba haka ba?
Me yasa bai isa ba?
Rashin labari bai kai ga mutane ba. Tunda yanzu mutane da yawa in ka ce musu wuri kaza kana iya shinkafa, mutane kawai a kansu shinkafa sai inda adda kwai ruwa da yawa.
Sai inda isa take.
Sai inda isa take.
Yawwa.
Shi kuma abun ya wuce can. Akwai variété da yawa da yawa wanda ko ina har a Jigawa sai ka sa shinkafa daidai gwadeda ta ba da wanda ya kamata.
Gaskiya. To na gode, sai na dawo a gare ka. Kamar da yadda kuke biye da mu sau da kafa a cikin wannan zaure na hira. Abdulaziz, ai ya kamata mu zo a wurinka ko? Abdulaziz, gashi mun kawo maganar noman shinkafa saboda kusan wani lokaci in mutum bai tsere ma kalaci ba, duk abin da annan ba da sauran aiki. Me kake iya gani akan maganar noman shinkafa?
To, assalamu alaikum. Shi dai noman shinkafa sai in ce abu ne mai ba da, tunda yana yi kuma gwargwado abin da abokan hira ta suka ce, yana bunƙasa nan hakan ga. Wurare da yawa inda ba a saba noman ba an gani ana nan ga noma. Kuma shi, yadda zan ce, mun dai san cikin abincin da ake ci ƙwarai, shinkafa tana cikin abubuwan da Sahun gaba ma, gaban wani masara.
Tana kusan sahun gaba.
Gaban ko hatsi ma da muka yi noma duk ko ina a Niger, in kuka diba, shinkafa tana gaba. To, yanzu abu ne yadda suka ce husu'o'i, ƙaramcin husu'o'i kuma wuraren da ba a saba noma shi ba, tabbas mutanen ga suna buƙatar rakiya. A gwada musu hanyoyi yadda ya kamata su noma shinkafa nan. Kun bancin haka, wurare, yadda kuka ce waɗansu masu ƙaramin hali, waɗanda ba su da nauyin da za su iya zauwa su gyara wurin da za a noma ta. Ka gani, tunda abu ce in akwai wadda, ko ma akwai wadda ake iya noma saman tudu, ka gan suna buƙatar su ga hanyoyin da ake bi a yi ta. Ko rashin husu'o'i. Kun gani?
Ma'ana ba a samu wayar da kai ba sosai.
Ba a samu wayar da kai ba sosai bisa kan.
Waye ya kamata ya yi shi wayar da kai?
To, kaga kuma kuna cikin na gaba. Ko tunda ku kuna da hanyoyi da husu'o'i kuma abin da ya shahe watsar da labari.
Na'am.
Yaɗa labari cikin abun ga.
Cikin al'umma haka.
Kun gani? Kenan ita shinkafa in ka diba abin da take, ya zan ce, nauyin da take da a wurin ɗauka cikin abincin da ake kawa ma ake hitowa da ƙasashen waje, tana abu na farko. Tunda an diba ana iya gani abin da ake kawa ya yi miliyuka na ton da ke shigowa ga Niger. Kun gani? Kenan ma ana iya cewa talaucin mu cikin shinkafa yake.
Cikin shinkafa ne yake. Duk ƙoton da kake yi, shinkafa.
Shinkafa. Abu ne mai ba da, amma shi wurin da za a noma shi dole ne sai da tsari.
Sai da tsari.
Yana buƙatar tsari, yana buƙatar yadda ake cewa da Turanci aménagement. Sai an garka wurin da za a noma shi. Inda dai an san buƙatun da adda kwai na shinkafa, kenan kowane dai mai ɗan gwargwadon ƙarfi yana iya zowa shi noma, ya samu har shi saida, ya biya waɗansu buƙatun shi.
A ganinka idan mutane suka tashi gaba ɗaya haikan, suka, ko da misali a ce kana da wani ɗan wurin da za ka iya noma ka tsere da na gidanka ba ka ganin wannan abin zai iya kawo mana ci gaba sosai?
takwana, Sauƙi, sauƙi, tunda abin da za ka ci kullum aka ce kana iya shekara baka sai mota ba ko wani ɗan tuwaye, amma shi tuwo kullum sai an ci. Ka gani? Kenan dole ne yadda mutum ya samu ko kaɗan ne ya raka na ɗan sati 2 ko watanni, Kaga ai ya mai da hankali ga wani yanki na ya samu ya biya bukatun shi.
Gaskiya. Alhaji Lawali, muna magana akan refondation a harshen Faransanci, ma'ana sabuwar ƙasa ko sabuwar Nijar. Yanzu shine aka mai da hankali a kansa. Mun sani kuma wanga abin yana cikin refondation. Me ka ɗauki wannan kalmar akan maganar noma?
To, ka san shi refondation, inda aka ce refondation, kenan sabon zama ne, sabon girki.
To.
Wanda daga gare shi aka tashi kuma an bar baya.
Na'am.
Kenan ni a gare ni bisa wannan hanyar noman shinkafa, kamata ya yi, vraiment kamar yadda abokaina suke magana, sai an yi tsari. In ka ɗauka jihar Maraɗi, vraiment tana da wurare da yawa Na noman shinkafa.
na noman?
Wanda mutane in ka ɗauka ma ni sai in ce da ƙasa Tillabéri. Kai in ma aka diba, est-ce que ma ƙasar Tillabéri tana iya wuce Maraɗi?
Akan wuraren noma. Ita kawai isa ce, ruwan ne akwai?
Ita ruwan ne ke gare ta. Amma in ka ɗauka muna Hilayen noman shinkafa da kyar za su wuce.
filallakin noma.
Kenan wannan hilayen ne kamata a nema a kai jama'a waye musu kai ga abin da ake so a yi. Kenan da mutane su ta shuka haci shuka dawa, da gulbi ya zo shi kenan an taɓe an wuce.
kaɗai,
Kenan wuraren nan kuma a kwatanta mutane a wani lokaci tun da wuri ya kamata a tarki wannan aikin, ba sai lokaci ya ƙure ba. Tunda ai in ka lura duk bana abin da ya ƙwari mutane, mutane sun sa ta jiya. To abin da ya ƙware su, an sa ta tsakar damana ne. To kuma sai gulbi ya fara zuwa. Kenan tunda ba ta yi ƙwari ba, ba ta aza gaba ba. Kenan dole gulbi ya kashe ta. Tunda gulbi in ya zo sai ya kwana 2, kwana 3. Kenan kaga duk shukar da ta yi kwana 3 cikin ruwa ba kunne ko guda waje, ita an ƙare da ita. To yawanci shi ne ya samu ya ƙwari mutane. Kenan refondation ya kamata a yanzu a ce mun hi ƙarfin abinci.
Yawwa. Wace hanya za a bi a fi ƙarfin abincin?
Kenan shi ƙarfin abinci abu mai sauƙi ne.
To.
Amma sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Ma'ana da wa da wa, da gwamnati
da gwamnati da al'ummar ƙasa.
Na'am, na'am.
Shi gwamnati ya ba da gudunmuwar shi ta gyaran wurare kuma da taimakawa da kayan aiki na zamani da taki. Sannan ita al'umma ta kama ta noma.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Shi ne ya kamata a yi. Kenan yanzu ka kaman shi talaka, yanzu ka ɗauke mu nan bayan gulbin nan, abin da ke kawo matsaloli na nomanta. Mutane ba su da rijiyoyi. Haka nan ruwan sama ne suke jira. Ko ɗan gulbi ya ɗan wanka a shibka.
Su ɗan samu su yi abin da ake cewa profiter.
Eh.
Na'am.
A shibka. Kenan kaga inda kamar mutane suna da wannan forage cikin waɗannan dajin, za su fara bata ruwa su tarbi damuna. In aka tarbi damuna, ko da damuna ke zuwa, wannan ta yi ƙwari ta aza gaba. Kenan duk gulbin da zai zuwa, duk ruwan da zai zuwa, za a barinta.
Ƙwarai.
Duk ruwan da za su zuwa za su barinta.
Haka.
Kenan shi ne muke so gwamnati ya kama. In ya kama mutanen nan, kafin ma a yi aménagement kin, a yi wa mutane forage.
Forage.
Forage da yawa, tunda forage kin duka bai wuce 15 mètres.
A nan kin?
A cikin hadamar. Bai wuce 15 mètres. Kenan kuma ruwa sun wadata. Ruwa ne wadatacce, a 15 mètres ruwa wadatacce ne. Kenan inda aka mutane wannan kafin lokacin da shi za a ɓakowa ya mai da wuraren gandari. Kenan kaga taya ta kama.
Taya ta kama. Ƙwarai.
A lokacin mutane kuma in aka mai da abin gandari za su cin samun fa'idar abin ƙwarai. Za su fara da kamar traditionnel, kan a kai ya koma moderne, a lokacin kaga a ci fa'idar abin gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya. Ba ni agro, ka san haka zan kiran su. Ka san su mutane ne da na biro, ba mu sani ba yanzu. Me yasa ka noman shinkafa?
To, ni dai Fil azal, agro da ni shiga.
tun da kai agro.
Ta in yi ne in noma da kaina.
A ba irin wancan ta biro ba ce.
Ba in duka ana yi.
A kasa akwai wanda zaman su suke kawai su ruwansu.
To ya kamata mu hita da wannan.
Yawwa. Yawwa.
Kai wanda za ka gwadin hanya.
Ka koya ma mutane.
Ka koya mutane a gani gare ka.
A ce baka da ko eka guda.
A ce kai baka da ko eka guda, to ta kaka za ka kwatanta ma mutane abu yana yi su bi.
Très bien.
Ko husa'a ce, in ma iri ne kake son ka yada, ka zo ka sa shi. Mutane su ga wada yake. Waɗansu sun tambaye ka, waɗansu ba su ma tambaye ka. Amma miye gurinka wannan irin ya yaɗu, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Waɗansu su noma. To haka ne. Kenan gwadi shi ke sa abu
ya kai inda ake so.
Inda ake so.
Na'am.
Amma ta mutum ka zo ka zamna biro ka ce mutane ku yi kaza, ku yi kaza, kai baka san wahalar da a ciki ba. Kai baka san ba ya in abu bai yi ba za a gyara mishi huska.
Ma'ana noma bisa takarda shi kaɗai bai wadatu ba, Sai ka zo filin dagar ko terrain.
Bai isa. To, ka yi zancen refondation ko? Shi ne refondation.
Très bien.
Ka ga nan Maradi ka wadda Alhaji ya ce Allah ya ba mu hilaye na noman shinkafa, na noman abubuwa da yawa. Tunda Hadama ga wuri ne wanda abu da yawa yana yi. Nan inda muke zaune ƙarƙashin iccen uwa kwakwa mai muke. Manja, kaga wadda ta girma ta kyau. To balle shinkafa, balle masara ko wani abu. Alkama. Amma in ka yawaita sai ga hilayen ga kashi 20% ba a nan ga noma su.
Suna nan.
Suna nan.
Kashi 80%.
Ba a noma.
Kashi 20 ne ake wani.
Ake wani. Kuma wanda ake amfanin nan ma sai a sa dawa. Yanzu mun shiga wani ɗan yanayi wanda lokaci ruwa na da yawa. Da gulbi ya zo, an wahala an sa dawa, sai gulbi ya zo Ya mamaye.
ya mamaye.
Amma shinkafa in an tanade ta an gyara ta da kyau, ko wata ruwa za su yi, tana cikin ruwa hankali ta kwance. In inda ruwan ba su da yawa ne, a sa wadda ita kuma tana yi a kan ba sai dole ta tsunduma cikin ruwa ba.
Ma'ana akwai shinkafa kala-kala.
Kala-kala take. Ai ɗazu na ce maka har wadda ga jigawa sai ka sa ta ta yi.
Na'am.
Kaga husa'o'in da ya kamata a kawo, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya.
Wanga wurare, Allah ya ba mu sa'a ruwan ba su da nisa.
A ƙasa.
A ƙasa. A yi forage barjak. Mutane su tanade ta, su gyara ta kafin gulbi ya zo. In gulbi ya zo, wannan ruwan da zai kawowa kawai rakiya ne zai mata.
Rakiya ne.
C'est une garantie.
Na'am. Ma'ana ka kama maganar forage ɗin nan, to wane ne ya kamata yi su a taƙaice?
Forage, gwamnati ya kamata ya yi su.
Ma'ana ya ƙara ma manoma Aiwa.
Ya ƙara ma manoma ƙarfi. Ko kuma nan ƙasa muna zancen refondation, akwai mutanen da su iya aikin yin wannan forage kin. Kenan a kama musu su samu aikin yin forage. In ina da motan yin forage guda, gwamnati ya kamata ya bani hanyoyi, ya sauƙaƙa mini hanyoyi inda zan samu mashin biyu, uku, huɗu ta yin forage.
Haka.
In forage na jika 100, gwamnati ta kama forage ya komo jika 20 ko jika 10.
Haka.
Wanda manomi in ya noma ɗan abun da ya raka, in forage guda bai isa shi, in forage ya sauƙi, kafin gwamnati ya zo, yana iya yi ma kanshi. Kun gane?
Wannan na gane.
Ɗazu Abdulaziz ya kawo zancen kayan noma na zamani.
Na zamani, a zamanance.
Nan maƙwabtanmu akwai su wannan kayan noman.
Nan kusa?
Nan kusa, wanda mutum guda sai ya kama maka eka ya nome ta ras lokaci guda, noma ya yi kyau. Amma wannan kayan samun su ga manomi wahala ne. Amma an ce ga gwamnati, gwamnati mu duka ne, ba komi ba ne. Ko ba haka ba? Tun da dai mun ce refondation, kuma noma muka sa mu gaba. Kenan a taimaka wannan kayan aikin na zamani su zo a sauƙaƙe ga manoma.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka.
Akwai su ƙananan kayan aiki. In wurin shibka ne, kaga shinkafa ƙaramar ƙwaya ce. Akwai kayan husa'an shibka ta.
Ita da kanta.
Ta kanta lokaci guda. Ko ɗan yaron shekara 18 sai ya shibka maka eka akan bai wahala ba, kuma shibka ta yi kyau.
aka ba shi injin,
Wannan kayan.
Ɗan shekara 12.
Har ɗan shekara 12.
Ka ji ko?
Sai ya kama ya shibka. Duk wannan husa'o'in akwai su. In wajen sa taki ne, su ma akwai husa'o'in sa taki. Amma shigowa da su ga manomi wahala ne.
Mana in na fahimce ka dai, akwai mutanen da suna son noman mai ba su da ƙarfi ne.
Kenan gwamnati ko ya taimaka da kawo wannan kayan, ko ya sauƙaƙa wannan kaya
su zo musu da sauƙi. Ko in mutum zai sayi, ma'ana manomi, a rage mishi tax, ko kuma a ce dai in dai kayan noma ne, takarda je ka kawo.
in dai kayan noma ne, Akwai ma takarda wadda in dai kayan noma ne, babu tax bisa kansu.
To. To.
Amma na fari mutane da yawa ba san hanyoyin da za a bi ba.
To.
Ka samu wannan exoneration.
To.
Ko kuma in kai ɗan ƙaramin manomi ne, ɗan kaya guda ko biyu, sai ka ga démarche kin da za ka yi yawa gare ta.
shi kaɗai
Lokaci zai ci. Sai ka kawo kayan ka shigo a ce a ai dole sai ka biya tax ko baka bi hanyoyi ba. Kuma hanyoyi yawa gare su. Ni da ke so in samu ɗan abun tura in yi shibka na jika 100.
A ce
sai na yi lettre, sai na yi demande, sai na yi wane ne. Don kaga lourdeur administrative kin a diba ta.
D'accord.
Tunda dai refondation muke so. Duk abun da ni kawo, in kayan aiki ne, in da in noma ne, ƙasa ce za ta ci gaba.
Ƙwarai.
Mutanen da za su ci bisa hanyar wannan noman ba kaɗan ba ne.
Wannan
shi ne na fara. Kuma wannan husa'o'in a koya mutane mu ƙera mu ma namu da kanmu.
Kamar yadda Alhaji ya ce.
A yadda Alhaji ya faɗi. Ko ba Ana iya ƙera su.
tunda haka ba? Suna iya, ana iya ƙera su. Ana iya, tabbas.
Ko ba haka ba?
Muna da maƙera
mutane kun diba, ƴan uwanmu masu hita, suna taya Chine, suna taya Bangladesh, suna taya Pakistan. Can za ka gani akwai husa'o'in da mutum guda sai ya gina maka forage da matériel rudimentaire wanda bai kai sai wata mota ba ko wani abu. A zan hita ana kawo husa'o'i simple wanda mutane ke iya aiki da su a ci gaba.
Très bien. Abdulaziz, bari in zo wajen ka. Ɗazu cikin kana gabatar da kanka ka ce ku masu ba da shawara ne. To kuma mun zo wurin dangance da
abin da ya shahi noma gaba ɗaya.
A gaba ɗaya. To shi kenan. Yanzu sai ka ba mu shawara dangance da noma. Saboda shawarar za ta shahi su manoma kuma za ta shahi hukumomi. Saboda mu samu shawarar ta amfane mu gaba ɗayan mu.
To, shi abin da muke kawar bisa kan husu'o'i waɗanga na noma, kawar abin da ya shahi shinkafa, kawar duk abin da ya shahi kayan gona.
Kayan gona dai.
Kawar shawarar da ake ba da wurinmu, kawar in hanyoyin da ake bi, kawar yadda za a yi a bunƙasar da shi wannan noman, ko kuma bisa kan ƙaramin hili a hidda cimaka abin da ta linka abin da aka saba yi da gargajiya. Kawai shi ne muke yi. Ka fahimta?
Ma'ana wani ƙaramin hili sai a hidda wasu 'yan buhuhuwa ma. Na gane.
Yawwa, kamar abin da ya shahi shinkafa, da a hidda buhu 5 ko 10, mutum eka guda mutum na iya kai har buhu 50 ko 100 ma. Bisa kan ɗari da ɗari, ka gani?
Na'am.
To shi ne dangance da kayan aiki da irarra da kawar taki, duka abubuwan nan su ne muke aiki mu.
Na gane. To Abdulaziz, kahin ka ba da shawarwari, mun san su manoma ƙalubalen su yana da yawa. Musamman da ka kawo magana takin nan, saboda ina jin bana nan yalla yana kai ma kusan jaka 30 ko da ban sani ba. Sannan kuma bayan haka akwai matsalolin rashin kayan aiki kamar yadda ɗan uwa ya faɗi. Sannan kuma su maganar da kai na cewa ɗan ƙaramin fili mutum na iya hidda wani abinci mai yawan gaske. Mun san akwai mutane suna biye da mu sau da ƙafa a yau. Me za ka iya faɗa musu yadda za su gani su yi, ko sai sun bi ta wajen malaman gona?
Malaman gona wasu ma suna da husu'o'in nan.
To.
Yanzu kawar abin da nake, matsalolin da kawar mu muke gani manoman suke fuskanta, kawar kagan yadda ka ce taki.
Taki.
Shi noma ana son a yi shi ya bada da kyau, ana buƙatar taki. Kawar gona ta samu taki da kyau. Shi wannan taki shine ke sa kawar yadda ake zuwa a sa kawar dashe ɗa 10 ga wuri, in akwai wadataccen taki ana iya sa har ɗa 100 A wurin, ka gani?
a wurin.
To shi taki yana taimakawa ga tahiyar da shukoki.
To matsalolin da ake fuskanta, wani bi akwai taki mara kyau ko kuma ko shi gudan kuma sai ka iske shi da kuɗi da yawa. Ba yadda ka ce taki da gwamnati take sa hannu, kowane talaka yana iya samu ya sai ko ɗan buhu guda jika goma sha wani abu uku ko 13, yana iya samun shi sai ɗan buhu. To yanzu kuɗin sun linka. To ka gani kenan ba kowane ƙaramin manomi ke iya sayan buhun taki ba. Kuɗin kenan sun ƙara. Ka fahimta? Yanzu kuma aka zaka fannin kawar kayan noma. Kaga komi da ake yi hannu ne ake yin shi. Me yasa ba ƙarhin sayan kayan zamani na noma? Kun gani? To akwai wannan kuma. Yanzu abin da ya shahe su kawar noman shinkafa nan cikin hadamun ga namu. Kagan gulbi, yadda abokan hira ga suka ce, in ya zo yana ɓanna. Kagan shi ma wannan akwai kawar shi gulbi, akwai aménagement kin da suke iya su yi mishi.
A yi ma gulbin.
A yi ma gulbin yadda zai rage ga sauran wurare.
ɓannar
Tunda in kuka ɗauka kilo yana yawancin yana da akwai yawan hili sosai inda yake bi cikin jihar Maradi. Tunda gaskiya surface kin yadda suka ce bisi kashi 10, kashi 8 duk ba a nan ga aiki da su. In kuka ɗauka estimation ce ya A gani kenan do yana da kyau kenan wannan in an ka taimaka mutane kawar la maîtrise de l'eau.
Na gane, na gane.
Yanzu kawar an yi wasu yadda za a yi maîtriser ruwa.
Yadda za a samu a tsaida ruwan.
Ba maîtrise ruwan da yadda ɓannan ba za Ba a samu ɓanna fannin su gonakan mutanen.
su ɓanna, na gane. Ma'ana na fahimce ka, gulbi ana iya mishi kamar wani gaɓoɓi haka.
Gaɓoɓi wanda za su taimaka Ko a yi ana so a sa ruwan ko in ba a so kuma a tsaida in sun yi yawa.
kamar wani kwadarko. Kware, kware, kware.
Duka waɗannan husoyi suna taimakawa kenan shi noman shinkafa ya bunƙasa. Tunda yanzu dai dandandan mutane da yawa wurin da ba a saba noman ta ba an fara. Mun gani. Kuma akwai husoyi na irarra waɗanda ake iya sa kawai saman tudu, wuri mai sanyi, kuma sai ta bada.
Masha Allah.
Kenan duka husoyin nan akwai su. Kenan shine nan sake na maimaita bisa abin da ya shahi shi shinkafa. To shi sauran kayan kuma da suka kwatanta su kayan ana buƙatar kenan su manoman su samu accessibility ga wannan kayan. Kenan me accessibility kin su? Sauƙin su.
Sauƙin su.
Sauƙin su kenan in suna samun su da sauƙi, za ka ga abin zai bunƙasa. Kenan abin da aka saba hidda da sai ya ƙara ya linka yanzu.
Masha Allah.
Shine dai.
Babu damuwa, za mu dawo. Alhaji Lawali, shi wannan noman da ake yi na shinkafa, tunda abin da muke so yalla a fahimta a kan shi, akwai wani ci gaba sosai da aka fara din duk da irin matsalolin da ake fuskanta?
Eh, da kwai ci gaba.
To.
Ci gaba ƙwarai ma. Vraiment mutane na ga shiga shiga gadan-gadan. Tunda in ka ɗauka nan da shekara 5 baya, sai in ce ni kaɗai ke noman shinkafa a cikin wannan Fadama.
haka.
Ni kaɗai ke noman shinkafa a cikin wannan fadama. Amma a yanzu aƙalla cikin baka samu kana samun mutum da ya 200.
Wanda sun kama su ma suna yi.
sun kama Suna yi. Sai ka samu fiye da 200. Kenan kaga abin yana ci gaba. Amma babban ƙalubalen jama'a, abin da yake so ya karya musu da gwiwa, wannan wankan gulbin.
Wanga gulbin.
Shine babban ƙalubalen da amma kaga mutane sun bari saboda wanka gulbin ne, tunda ba yiwuwa ka shuka abu ka ga ya taso ya yi kyau.
Kana jin daɗin ziyarar shi ma.
Daɗin ziyarar shi.
Je waya.
Dan lokaci guda ka ga kuma ka ga wannan abun kamar an babbaka mai wuta.
Me nan ya kamata gwamnati ya yi ko hukumomi a wannan gulbin?
To, mu kullum muna ba da shawara, shi gulbin nan na faran ya kamata a yashe shi.
Ɗaya.
Tunda ƙasa ce ta ciki shi.
Da yana da zurhi sai ya taso sama.
Eh, ƙasa ce ta riƙe shi. Wasu ayyuka ne da aka yi can baya, wurin su suka kawo waɗannan matsaloli. Ana diban gyara ne aka yi, amma ɓanna ce aka yi.
Ka gane?
Na'am. Wasu ayyuka aka yi wanda
Wasu ayyuka aka yi, aka so dan a in gulbi ya zo da baya wankawa.
Eh, sai ya wanka ma ko.
Yanzu sai suka yi wasu madatsar ruwa suka kare abin. Ka san da shi gulbi ya zo, komai da ƙasar shi ya zo wucewa ne yake.
Da ya shiga da
Da kayan shi da yake baya tsaya. To yanzu an kawo an dace.
Tsakiya haka.
An dace tsakiyar shi. Kenan duk ƙasar da za a kawo nan za a tula ta. Duk ƙasar da za ta zuwa nan za ta tula. Har ya kai kenan kaman in kana so ka kashe ƙorama dama shine ake yi. To shine aka yi musu gulbi. Kenan ka ga an ce a kashe shi.
To me za a yi yanzu ya farfaɗo?
Kenan Kyawun shi yanzu ana so sai an yashe shi.
To.
An yashe ƙasan nan. Amma kuma mu muna ba da wata shawara. Tunda Abubuwa ne wanda ka a ce dan a yi shi na shekara guda, shekara biyu.
To, wace?
A'a, a diba nan da shekara 100, 200 gaba.
Ya tahi kenan.
Ya tahi kenan. Tunda mu duk yawanci abin da ke ƙwaron mu nan, a hangen da ake na shekara 2, 3 ne.
Irin abin gane na hura ta ni sha ga dogo, a yi daga nan zuwa gobe jibi a ƙare shi kenan.
To, a'a, ya kamata mu ci wannan irin wannan tunanin. Abu in ana yin shi, a za a yi shi. In an yi shi shi kenan, an san tsawon shekara ɗaruruwa ne.
Haka.
Kenan in ka lura kamar nan maƙwabtanmu, in ka ɗauka ga ɓannan da ya yi musu en 2020, tunda mu ma nan duka shi ne Ya yi.
ya yi.
Su in ka ɗauka yanzu halittuwa Najeriya, canal suka maida shi. Kenan da wuya ya yi hwashe wannan hal ya shiga.
Ɓata gonaki haka.
Ya ɓata musu gonaki ko shiga gari. Kenan mu ma ya kamata gwamnati ya nazari a maida gulbin nan canal.
Très bien.
Kenan a can inda ke koma Najeriya sai a dace shi wanda de telle sorte que za a barin côte wanda a komi ya kawo sai ya kai wannan sannan ya wuce. Amma ba za a ɓanna baya ba.
Kuma ya tara ruwa.
Kuma ya tara ruwa.
Kenan kuma kaga sai ya tara ruwa kuma ƙasa ta ɗauka. Kenan za a samu watanni. Shine an yi sa ma tsawon shekara sai shekara ta dawo.
Zai zama akwai ruwan ba?
Akwai ruwan. Kenan mutane sai su
Tunda yanzu na ga ma ƙasa ce ga ta nan ta cike kuma 'yan ruwan sun janye yana ta tahiya.
Kenan mu vraiment muna kiran gwamnati ya diba bisa irin waɗannan magudanar ruwa a samu a gyara. Tunda da kwai su jiya a Nijar.
Gaskiya.
Da kwai su jiya a Nijar.
Gaskiya. Gaskiya.
Kenan in aka gyara, ƙasa za ta amfana, 'yan ƙasa za su amfana. Kuma abu ne da za a yi na dindindin, ba duk shekara ba sai an komo gyara.
Wannan gaskiya ne. Wannan zai sa manoma.
Amma yanzu mu kira da muke wanda dai za a yi a cikin sanyi. Kaga in ka ɗauki example kamar Yamai. Ai kaga 'yan kwasa ƙasa ake sa suke zuwa da ai suke zuwa cikin isa suna kwasa.
Suna kwasa ba? Suna sa motoci
ana samu. To mu ma an aka sa kamar waɗannan aka ɗan kwatanta musu suna kwasa ƙasan nan. Kaga sannu sannu ko duk shekara kilo 2 suke yi. Ana taya ai kaga an rage.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai ko.
Kenan a diba a gani yadda za a yi. A'a, mutanen su au lieu a ta kiran carrière can bisa hanyoyi bisa ana ɓata maka gonaki kuma can ma gonaki ne suke ɓata masu carrière. To ga inda za a kwasar ta inda ake buƙata.
Zai taimakawa.
Kuma a ta yin wani.
Tunda ƙasar da take ciki mai kyau ce wadda ake harkar gini da ita da sauransu, wadda ake
Kuma za ta taimaka wa musu shi gulbin ya bar fashewa yana abin ga yana ɓanna.
Wannan shine babbar damuwa.
Shine babbar damuwa. Sannan da ko kuma wata damuwa ga manoma na hadama. Wanda shi ma muna kira ga gwamnati. Hadama ba wurin kiwo ba ne. Shi ne yana cikin babban ƙalubalen masu aikin hadama. Hadama ba wurin kiwo, hadama ba ta tashi. Jigawa ke tashi.
Gonakin su suke tashi ƙwarai.
Jigawa ake saki, mai ban da hadama. To mu yanzu nan da kusan shekara 5 babban ƙalubalen jihar Maraɗi, hadamar Maraɗi, makiyaya.
Sai a ce fadama ta tashi ita ma? Kamar yadda
Ko ma ba ta tashi, makiyaya ba suke cika ta da telle sorte que kai kana tsoron ka shuka ma A cinye.
a cinye. Wannan yana da kyau a duba a gani.
Kenan ya kamata a duba. Tunda mun sha kira, muna kira, muna kira, ya kamata a duba.
A duba tun daga nan.
Magabatan nan, vraiment su diba, hadama ba makiyaya ba ce.
Makiyaya a je can bisa tudu ga wuraren
can. Aka saki, a je can a tai. Tunda Mutane suna son aikin. Wallahi na ɗan makiyaya ke hana mutane aiki.
Cikin hadamu.
Cikin hadamu.
Wata sabuwa.
Kenan ya kamata a diba wannan, a ɗauki mataki.
Masha Allah. Mun sani a ƙasarmu akwai abin da ake ce ma matasa su ne manyan gobe. Mafi yawa sai mu ga, c'est vrai akwai matasa cikin noma, amma duk muka tsaya muka duba a cikin ƙasar Nijar, sai mu iske wanda yake noman dattijo ne. Sai mu iske wanda yake noman dattijo ne. Matasa ba su damu da wannan ba. Akwai wani abu da za ka iya cewa ma matasa ko kuma abin da ya kamata a yi don matasa su dawo akan maganar noma? Saboda mun ga suna ƙetarawa a irin ƙasashen su Libya, Algeria, irin su ko ina dai. Amma duk inda suka je dai wannan noman ne suke. Me yasa ba za a dage ba nan a yi a gida saboda a samu a tsira?
To, wannan ka taddo magana wadda ita ce magana. Tunda har yau, uwayena da 'yan uwana Nigérian su yi mini aikin gafara.
Allah shi yafe mu.
Magana ce za ni wadda duk ta shahe mu, kuma ita ce duk babban matsalolinmu.
Yawwa.
Kullum mun raina abu wanda namu ne na ƙasanmu. Kullum na waje shi yahi kyau, shi yahi wariya, shi yahi daraja.
Daraja.
In ni noma shinkafa nan Niger, da na ce ta Niger ce, sai a ce kai, A karya mata Ko a karya mata farashi.
Aba. farashi.
To haka muke. Kullum muna hangen waje. Kuma matsala in mun je waje ma, in mun gano abun ƙwarai, ba mu kawo shi ƙasanmu mu gwada shi. Ka kawo zancen matasa. Yanzu in ka diba nan, ko barema kake so, dole sai dai mata su maka barema. Matasan duka sun gudu sun tai ƙasashen waje. Kuma in sun je can, sai dai su koyo ko shaye-shaye ko wani abu su zo Da wuya ka ga wanda zai ta haya.
su dawo gida.
Waɗansu sun je aikin noman ne suke can.
Barema ce suke.
Barema ce, ka tsaya ka yi ta nan ƙasa. Nan hadama muna da buƙatar ma'aikata. Amma wata rana sai ka tashi ka zo killa kana son a yi maka aiki, sai ka rasa wanda za su maka aiki. Su kuma suna can waje. Suna bunƙasa waɗansu ƙasashe, mu ba su bunƙasa ƙasashe. Kenan wannan da mu da gwamnati da kowa ya kamata kowa a kanka, a kan iyalinka, a kan ƙannenka da ɗiyanka, ka tsaye, mutane su tsaya, ko ba haka ba, mu yi tunani, a yi mu mutane jawabi, a yi mu mutane jawo hankalinsu, mu tsaya ƙasanmu mu yi aiki. In wani aiki za ka je waje ka koya, ba matsala ba ne. Amma shekara guda, shekara biyu, ka koyo, ka koyo, komo da wannan husa'a, ka zo ka gwada ta ƙasa. Amma ba shekara duka ba ka je ka yi diga, ka zo, sai dai ka sai ɗan mashin, ɗan wane ne, kwana biyu ka saida, ka koma kuma. Abin da nasara ke cewa un éternel recommencement. Ko ba haka ba?
Kwarai.
Shi ne matsalar da ke gare mu. Tous nos bras valides sont ailleurs. To ta kaka ƙasa za ta ci gaba? Kenan wannan aiki, tunda mun ce refondation.
Yes.
Ko ba haka ba? Kenan refondation kin ta fara da tabi'unmu, da halayenmu. Ko ba haka ba? Mu tsaya ƙasanmu mu yi aiki. Muna da hilayen aiki, muna da husa'o'i, muna da ƙarhi, muna da ilimi. Tunda can a shekarun baya kowa ya sani, waɗansu ke zowa su ɗauki ilimi, su je su gwada shi har su shiga gaba.
Mun ga misalai da dama.
Da yau dama, miye muna saura? Kenan abu guda ne na mu ɗauki niyya tsayawa a yi aiki da wani zaman fada na shan shayi na banza. Duk in ka shiga cikin garuka, chaque 5, 10 mètres sai ka samu fada. Mutum biyar, mutum shida. Ai ɗazu mun ce maka nan gonaki ko kashi 20 ba a noma. Amma mutane suna can suna zamne. Sai critique, wane ya yi kaza, ƙasa kaza ta yi kaza, ƙasa kaza ta ci gaba. Yau mu da Sur le téléphone kullum.
mu nan sur les téléphones.
Donc ça, c'est un véritable problème. Sai an yi aiki de fond na jawo hankalin mutane.
Mu tsaya mu yi aiki ƙasanmu, mu yi valorisant ƙasanmu. Muna da abubuwa da yawa wanda dole sai an zo neman su. Amma in ka diba ka gani, sahiya Allah duka mu arzikin waje muke kai shi.
Sai mutum ya tattara ya ƙirga kuɗi da dare kan sahi ya tura su.
Komi sai dai mu je mu sayi. Ya tura su ne wani wuri, Wata ƙasa.
Wata ƙasa.
Kullum. In aikin ne kuma sai dai mu je wani wuri mu yi aiki. To me ke kingin mu?
Muke damu mu, muna da damuwa fa. Muna da damuwa gaskiya. Ni ko Abdulaziz. Abdulaziz, mun san kamar yadda ya faɗa cewa ya kamata yau matasanmu su tsaya gida, ko da shi matashi da kaka irin wannan magana ya ga shi kullum ya kamata ya tai ƙasashen waje. Akwai hanyoyin da kake ganin za a bi? Duk muna magana ne akan noman fa.
Na fahimta.
Akwai hanyoyin da ya kamata a bi yalla waɗannan abubuwan a daƙile su?
To, shi tunda in ka ɗauka fannin noman shinkafa shi kaɗai, ka ga filière ce babba.
Babba.
Tunda ya kamata a yi yaƙi da yunwa kuma a wadata da shinkafa.
Sosai.
Allah ya sa a cimma burin.
Ƙwarai.
Tunda yanzu an ce wannan shi kaɗai aka ɗauka za a wadata fannin shinkafa, noman shinkafa. Ka ga yana da fanni-fanni da yawa wanda duk matasan nan za su iya shiga cikin shi kuma su unhwana. In ka ɗauko tun wurin kayan aiki, irarra da kayan aiki da maganuka duka, ka ga nan fannin suna samu. Fannin noman ma, ka ga nan ma akwai aiki. Ka gani fannin sarrafa shinkafa. Kenan ka ga in aka ce kamar jihar Maradi ita kaɗai ko tana yin ton miliyon 1 na shinkafa ga shekara. Ai ka ga na paddy, ka ga ai ba ƙaramin Aiki ne ba, a sarrafa ta.
aiki ba ne. Sosai.
A zuwa a sussuka.
A sa a buhu, a
injina na sussuka ko kamfani gaba ɗaya na sussuka, kuma a sa ga buhu, a ta waɗansu su kuma su kula da kasuwancin wannan shinkafa, ya ɗauka a kai. Ka ga duk wannan ya zamanto daga wurin noma har wurin shiga kwanonin cikin gidaje, iyalai. Ka ga nan aiki ne mutane da yawa za su unhwana cikin wannan filière da ake ta na shinkafa.
Na shinkafa.
Da wannan in ta bunƙasa, bunƙasar da noman shinkafa zai ƙirƙiro ayyuka da dama ga wannan matasa.
A ƙarƙashin wannan aiki.
A ƙarƙashin wannan aiki. Ka gani? Tunda waɗansu suna noma ta, ba su san yadda za su yi a surha ta ba, a maida ta hwara. Ka gani? Mutum yana da buhu 200, 1000, bai san yadda zai yi surha ta ba. Kenan gobe sai ce kai, bari bai iya yin ta da yawa, bari ya yi kaɗan. Mun fahimta kenan. Amma yau in akwai 'yan kamfanuka inda za su Da an ida sai ka kai can.
Da ka ƙare.
Akwai matasa, akwai waɗanda za su ɗauka su kai, ko kai za ka ɗauka kai ma kanka, ko ka saida ta ma haka nan paddy kin. Kenan ka ga zai kawo aiki da su matasan nan. Sai ka gani. To nan kenan akwai fanni, akwai hanyoyi da dama cikin wannan noman shinkafa da za ta iya kawo ma matasa sana'a da ayyuka. Sana'a sarrafa wannan shinkafa, sana'a noma ta, sana'a ɗaukar ta, ka gani? Sussuka ta, wani kayan aikin da za a yi a noma ta duka, ka ga dukkanin daga farko zuwa har ƙarshen ta ayyuka ne ga su nan kala-kala da matasa suke iya samu abin da ya shahi noman shinkafa.
Alhaji Lawali, muna gani kamar nan mutanenmu na ƙasanmu mafi yawa da ka abin sai mutum ce, to aikin me akwai, babu aikin yi, sai ya zame. Kamar babu aikin yi, me wannan kalma take ni, babu aikin yi?
Shi dai bai da aikin yi. Ai aiki bai kai, ko bai son aiki.
Yawwa.
Shi aiki ai nake ji ba ma inda ke da aiki kamar ƙasanmu.
Na'am. Kuma mutane ne suka rena abin kenan.
Mutane ne suka rena abu. Parce que in ka lura, kamar yadda ka faɗi, mutane suna ta ƙasashen waje suna aiki, kuma aikin guda ne, da aikin noma ne da aikin kiwo suke yi.
Kiwo.
Muna in ka ɗauka wurin noma, nake ji cikin Afirka, in Nijar ba ta zo ta biyu ko ba ta, ta zama ta uku ko ta huɗu. Hili na noma.
Hili dai.
Hili dai na noma.
A cikin Afirka. Kenan muna da wurin noma. Abin da muke so gwamnati ya kama ya gyara wuraren nan. A zuba jama'a, a zuba ta matasa. Wannan hitar da suke yi, a riƙe su a gida. Shi wannan aiki. In kana ture da ko cikin wani débat da na ce a ya kamata gwamnati ya yi centre.
To.
A cikin jihohin nan takwas na Nijar.
Centre na matasa kenan.
Na matasa wanda za a koya musu noma da kiwo. Kenan ko da suke karewa, déjà da kwai gandaran da ke jiransu. Ko da suke karewa, duk génération kin da za a former, in 2 ans ne, in 3 ans ne, ko da suke karewa, da kwai gandaran da ke jiransu. Da kayan aiki, déjà sun koya aiki a makarantar da kayan aiki da komi da komi. Kai har kere-kere in tana yiwuwa a koya musu kere-keren da a'a in ya ɓaci gani za a gyara shi.
Kwarai.
Ba sai an yi jiran
Na ji ai shi shugaban ƙasa yana cewa, Général d'armée Abdourahamane Tiani da ya je Damagaram yana cewa nan gaba ya kamata lakwal ta koya, a dinga koya ma mutane aiki hannu maimakon ka zo kai ta ceci cela shekaru da dama.
Ka gani, kenan in aka yi wannan, za ka gani cikin ɗan lokacin kaɗan matasan nan da ba ka samun su suna yawon banza. Kai ko wanda bai yi karatu ba, samu mushinan da kuma mushinan za su koya musu da Hausa da Zabarmanci da wani da langue, kuma su koyi aikin. Har ma ya yi wanda ya koya da Turancin. Da kawai yara masu fasaha, sannan babu kulawa ne. Kulawa ce babu. Shi yasa suke wani lokaci zaman banza.
Ka san ko wani abu, Alhaji, ban katse lumfashinka ba. A can baya da mutum, to kai da baka yi lakwal za mu yi da kai. To wannan abubuwan duk sun ƙara lalata matasa ni a ganina.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ba gaskiya ba ne. Ba dole ba ne sai da Turanci za a koya ma karatu. Ba dole ba ne. A'a, shi mushan lakwal in na ƙwarai ne, da Hausa kama yana iya koya ma abu kuma ka gane. Har ka hi ma wanda a'a shi ke jin Turancin. Shi maƙeri, maƙeri dai wannan ban ce ma wanda masu Turanci na banza ba, wannan na histoire-géo da wane a tsaya na ta abin ga. A'a, maƙeri shi yana da fasaha da za ya koya ma, kuma kai ko kurma ne kai.
Yana iya karantar da kai ta
Yana iya kwatanta karantar da kai don ka koyi abin.
Na
gane. Kenan shi ne gwamnati ya kamata ya kiran centre.
Centre.
Ko da yara ke karewa da kwai point de chute, in kiwo ne za ka yi, da kwai
Mun gani, ƙwarai, ƙwarai.
Da kwai ferme inda za a kai ka. In noman ne za ka yi, da kwai gandari inda za a kai ka. Kenan sai a cakuɗa. Kamar yadda aka yi zaman da. Ma'aikaci in kai na yamma ne sai a ɗauke ka kai ka gabas. In na
gabas ne a kai ka yamma.
In na duka a cakuɗa. Kenan kaga shi yasa in ka lura Nijar ba mu da matsaloli da bisa al'umma. Wannan brassage kin da aka yi.
Shi ne matsalolin mu dai kawai siyasa ce, ɗan cece kuce nan da ake shi kaɗai ne.
Mu ne ma 'yan siyasa, 'yan takarda, mu ne ma ke da bala'i, mu ne ma bala'in Nijar.
Ma'ana ku ne dai kuka Yawwa.
Mu ne ma colon kin da kanmu.
Dama ina son in kai can ai.
Mu ne 'yan takarda, mu ne colon kin ma da kanmu.
Mu da kanmu muka
Mu da kanmu ne colon kin.
Ba ma zancen Faranshi ɗaya ce ba.
Mu da kanmu ne colon, sai mu ce ai Faranshi ta ce kaza ko Faranshi kai baka da ilimi sai wani ya ce ma.
Kullum sai an ce.
Kai sai kullum wani za ya ce ma kaza ne. Kai baka da ilimi ne. Me amfanin ƙwallon taka?
Gaskiya. Gaskiya.
Allah da ya ma ƙwallo ai dan kai nazari ne.
Ƙwarai.
Ka tatance mene ne ƙwarai, mene ne da. Kenan wannan aka yi, in Allah da nan ɗan lokaci za ka ga matasa babu su masu zaman banza. Babu su. Kenan centre kin nan, kenan in ta ci gwamnati ma, kaga in ka ɗauki les pays asiatiques, in ka ɗauka yawanci abin da suke ƙera hannu ce. Da hannu ne suke ta ƙera kayansu. Suna turo muna.
Muna saye.
Muna saye. To dan me gwamnati baya yin convention da ƙasashen mu? A tura matasa kuma waɗanne ne a tura su.
Sai
su koyo, su zubo nan, tunda duk abin da suke amfani da shi muna da shi nan.
Ba diplôme kin ne ake buƙata, a koyo aiki.
Wai kayan ma da suke sarrafa can muna da su nan a zube kawai, ga su nan, sai dai abin wata leda ce, wata wane, duka suna sun zame shara, sun zame bala'i.
Gaskiya.
Kenan matasan nan wannan hanya ya kamata a bi da su. Za ka ga cikin ɗan lokaci kowa ya nutsu, ya san abin da yake so a rayuwa.
Masha Allah.
Ba zaman banza.
Ya kyau. To, ina ganin da yake lokacinmu yana hararen mu, za mu samu mu ɗan yi zagaye na saƙonni ko kuma shawara. Miƙa min shi. Wace shawara ce gare ka ko kuma saƙo, yalla, au ga ɓangaren hukumomi ne, au ga ɓangaren al'ummar ƙasar Nijar ne, saboda mu fita daga cikin irin waɗannan tunani waɗanda muka riƙe baya muna amfani da su na rashin babu aikin yi, babu yadda zan yi, babu yadda zan yi. Mun san akwai abubuwan da dole sai gwamnati ya sa hannunsa. To ni me zan iya yi kafin shi gwamnatin ya sa hannunsa?
To, ni dai jawabin da za ni yi guda ne.
To.
Na duk ɗan Nijar, mu hidda horgaban abu ba mu iya yin shi.
To ai ka san kahin ka ci gaba, abubuwan da suka kashe mu kenan. Ka san abubuwan da suka sura suka ce mana ba mu iya, ba mu da ƙarhi, ba mu da ilimi. Ta ya za mu yi wani abu? To na abin sai aka caza mana shi tun daga baya har shekaru zuwa yanzu muna bisa gare shi.
To, wannan horgaban ni balle ma ban san wani ɓanni ba, amma balle ma ɓangaren noma da kiwo. Mu hidda horgaban ba mu yin abu kaza. Allah ya ba mu wadatar ƙasa.
To.
Allah ya ba mu wadatar yanayi, climat kala-kala. Wanda abubuwa da yawa muna iya noma su, mu sarrafa su, har a zo a neme su wajenmu. Ni wannan jawabin ne nake son kowa, ga gwamnatin har ga talakan Nijar, kowa ya hidda horgaban abu kaza bai yiwa Nijar. A'a.
Yana yiwuwa.
Yana yiwuwa. Mu gwada.
Tabbas.
Mu gwada. Ko bai yi ba, kawo wanda ya yi wancan, ya yi ta wata hanya fiye da ma can wajen. Gwada ake, in abu bai wadatar su ba, kawo sabon hikima.
Akwai shawarar da za a iya ba yalla masu hannu da shuni na ƙasashenmu wanda don su kama bisa irin waɗanga abubuwan?
Wannan ma
saboda kaga ana buƙatar wasu kamfanunnuka, kuma ana buƙatar su sama wasu hanyoyi da za su, tunda su ba dukansu suke noma ba.
To, balle ma ɓangaren shinkafa da ita muke hira.
To.
Kaga ɗazu Alhaji Lawali ya ce noman shinkafa ya bunƙasa. Abin da ya mance bai faɗi ba. Can baya in za ka sussuka shinkafa, mu dai nan Maradi, dole sai ka kai ta wajen maƙwabta.
Sai nan maƙwabta.
Sai nan maƙwabta. Amma yanzu da ta fara bunƙasa, shi nan ya kawo abin sussuka, sai kai sussuka ka nan. Ka gani kenan masu hannu da shuni na Nijar, mutane akwai su wanda suna da hali, ko ba su noma, su kawo kayan aiki wanda in an noma a sarrafa, a gyara nan. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Tunda muna da ilimi, muna noma abu. Me ya saura? Masu ƙarhin financer, kuɗi, privé. Bunƙasa ƙasa ba gwamnati ba kawai.
Ba shi kaɗai ba ne.
Le privé est aussi kawai amalanke ce mai sa biyu.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Haka.
Sa guda gwamnati ne, sa guda secteur privé.
sa guda Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Gwamnati gyara hanya yake, privé su kama. Kenan kaga ɓangaren noman shinkafa, akwai machine machine da yawa da ake A yi aiki da su.
so ya kamata a yi aiki da su. Na ga ko ta bugun gama akwai wata mashin da na gano da ba sai an buga ba. Ake ta hidda abu.
Akwai wanda za ta zo, ita za ta ma ɗiba shinkafa.
Da kanta ma.
Tana ɗiba, tana sussukewa, tana sa cikin buhu. Muna ganin su waɗannan ƙasashen kuma ba waɗansu kuɗi ne ba wanda za a aza masu yawa ne, ba a sayan su, a'a. In sussuka ce, akwai mashin da ƙarama har babba. Kenan masu hannu da shuninmu su maida hankalinsu da tunaninsu ɓangaren wannan abu. Shinkafa da ba ma shinkafa ba kawai, da aya da gujiya da wani duka mutane na noma su wata rana.
Amma sai ga dole sai an ƙetara don a je ko a sarrafa su ko a tace su ko a gyara su. In ka ɗauka waken mu, mu ke noma wake nan. Amma maƙwabtanmu sai su ɗauka, an sun je kawai cince shi ne suke, sai su buga musu tambarin su. Haka ne.
Muke noma kuma su su sa tambari.
Sai su sa ta ayo.
Har yanzu Na gane, ɗan tattace shi.
Kawai dan tace shi ne, 'yan mashin ce za a sa ta tace shi, ta hidda doda, ta yi komi. Mu ba mu iya tsaya mu yi wannan aiki. Kawai sai su buga tambarin su. Can a duniya sai an ce in ana noma wake ko ana noma kaza, ƙasa kaza ke noma shi.
Kaza ne, sai wurin kaza.
Mu kuma mu kowa ya sani mu muka noma.
A Nijar take noma wake, wannan haka nan ne.
Kun gani? To wannan kira da ka yi na masu hannu da shuni, Allah ya sa su ji kuma tunaninsu ya komo da wannan. Gai ya zamanto duk économie mu ta aje a ɗauko ce, aje a ɗauko ce, aje a ɗauko ce. Shine talauci.
Shine Talauci.
Dole ƙasa ta talauta.
Aki.
To komi arzikin da gare ka, in kana tare da al'umma ita tana talauci, kai kana arziki, ba arziki ba ne.
Ba arziki ba ne. Ya kamata mutane su samu wasu abubuwa a ƙarƙashin ka. Abdulaziz, muna gani a nan da kusa, mu ma a nan makwabtanmu, kan barin kama sunan Burkina Faso, su na ga har sun fara yin tumatiri na kwanko da kansu da sauran wasu abubuwa masu kamar haka. Ba wai ina cewa ina jin daɗi saboda muna cikin layi guda da aka ce ma État du Sahel. Mun sani ya kamata a ce mu ma mu farfaɗo a ƙasar mu. Mutum kana da halin yin abu amma sai ka ƙyale saboda yalla ban san me ake nuhi da haka. Me kiranka da sakonninka?
To, ni abin da suke yana da kyau, mu ma ya kamata mu daidaita sahu, mu ma mu fara, me ake ce shi, an sha ina gani Ana
Ko har yanzu dai siyasa ce muke jira. Ka san mutum yana jira abu ba bai iya sakin kanshi haka.
Ana bunƙasa me ake ce mishi, consommation local.
Oui,
Kenan an sha yin abubuwa can mai muna ganin shi yana da kyau kenan, amma har yanzu da saura sosai.
Da sauran zomo
Da sauran yawa.
rina Akaba ko sauran zomo akaba duk ana iya faɗi.
Tunda abubuwa ne duk muna iya su duka.
Duka muna iya su.
Duka ana iya yin su nan da. Kenan muna iya buƙatar, muna iya bunƙasa waɗannan sana'o'i. Wannan sana'o'i su ne za su yaƙi da talauci yadda muka ba da bayani, kuma su ne za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Tunda arzikin ƙasa in kullum ya zamanto yadda kuka ce sai an tahi an kawo. To ban ce ba in kun taɓa bincika ku gani menene, misali kawar ita shinkafa ita kaɗai da ake kawo a Niger, kawar abin da take représenter ga en terme de devise.
To kuɗin da ake kashe wanda ake miliyar nawa ne Misali su ta a shekara.
a siyo ta ana kawo ta Niger. A shekara.
Na'am.
Za ku gane cewa duk nan ne duk abin da kowa yake da yake tahiya. Tunda kullum abun kullum ana ci kenan abinci, arzikin mutane ne, iyalai, gidaje su ne ke hita, ba zama ne suke cikin ƙasa ba. Kenan kullum hita ne suke yi, kullum, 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 kullum.
Kamar mutumin da yake misali shi ma'aikaci ko na bar shi dai kullum tunanin shi da wata mutu ya zai samu a hidda na shinkafa.
Yawa.
Kullum a hidda na shinkafa.
Kullum a hidda na shinkafa. To wannan shinkafa kuma ko in an sai ta ba wurin mu kuɗin suke tsayawa.
Ta yaya ne suke?
Ta yaya ne suke? Yaya ne za a yi abun nan su zanki tsayawa kullum nan gida?
Ana iya yin shi.
Ana iya yin shi kenan. Akwai wurare, akwai hilaye kenan. Gyara da kwai da ya kamata mu yi yadda muka ba da shawara kenan, ya kamata a bunƙasa wuraren da za a noma shinkafa. Ai ba shinkafa kaɗai ce ba, kuma in ka ɗauka akwai abubuwa da yawa da muke amfani da su kullum da ba nan muke da su ba. Kullum sai mun kawo su da wani wuri. Shinkafa ce muka zo muka yi débat yau, ita tana cikin abubuwan da kullum sai mun kawo.
Wataran wataran mun yi na sauran. Insha Allah, tunda ai abin ba guda ba ne.
Kenan yana yiwuwa babu cabe, yana yiwuwa nan wurin muna da wurare, akwai hilaye, akwai Allah ya ba mu wurin yi kenan, Allah ya taimaka mana kuma mu cimma burin.
sannu sannu
Shi dai muke fatan Allah ya sa wata rana mu gani an cimma buri.
Yadda su ƙasashen suke bunƙasa da fannin shinkafa, mu ma nan mu bunƙasa.
Mu ma mu bunƙasa.
Yadda albasa ke hita, mu ma mu hidda
shinkafa. Mu ma mu hita. Alhaji Lawali, za mu kankare a shirin na Zauren Hira, amma mun san aménagement da gwamnati yake, akwai wuraren da na gwamnati ne yake yi. Shin akwai hanyoyin da misali manomi yana da 'yan hilalikin shi, ko kuma a kowane yanki ana iya gwamnati ya sa a yi musu aménagement su yi noma da kansu? Ana iya yin haka nan?
To, ai wannan tsari ne tsakanin gwamnati da talakawa.
To.
Kenan gwamnati za ya aza wannan tahiyar. Kenan sai a tattauna da talakawa ga masu manyan wurare.
Yawwa.
Kenan koko a haɗa kamar mutum eka 10 ko 20, mutanen da suka kai wannan, a ga yadda za a musu wannan tsarin. Kenan gwamnati ya kamata ya wannan démarche kin ga jama'a don a samu a cimma wannan gurin. Ka gane?
Haka.
In ka ɗauka zancen shinkafa ne muke kuma da zancen tahiya. In ka ɗauka kamar ni exemple kenan. Musa dumun nan aiki ne muke wata 12 bisa 12.
Ma'ana shekara bisa shekara.
Bisa shekara. Ga damuna mun shinkafa.
To.
Damuna na huta, ɗari na shigowa, mu yi alkama.
To.
Muna hidda alkama mu koma masara.
Na'am.
Haka ne muke tahiya.
Haka ne ake, ba hutu.
Ake tahiya ba hutu. Kenan abin da muke so gwamnati.
Yawwa.
Wannan wuraren namu, in haɗa mu za yi a samu eka 20 ko eka 30, mutanen nan a haɗa su a gyara musu wuri.
A gurje su, a yi musu
forage. A yi musu sécurisant wurin, kowa da ya san wurin shi. A ci gaba da noma. Za ka ga vraiment mutane abin za fa'ida. Shi ka san da kwai abin da ke ƙwaro mu talakawa.
Menene?
Sai ka ce, a kai in ka ba da wurin ka kai ka yi asara. Shi kuwa ba wannan ba ne, ba a sa gyaran da za a yi. Unhwanin ka ne, unhwanin ƙasa ne. Kenan in gwamnati ya yi approche kin nan ga talakawa, kowa ya san wurin shi, sai a gyara. Ai aménagement na ƙwarai, kowa ya noma wurin shi. Kenan in aka yi abin ga kama test pilote, mutane suka ga abin yana yi, to kowa za a ba da. Mai sai an yi test pilote, abin da ya sa mutane suke ɗan wani bi jin nauyin su ba da kayan su a yi, sai su ga in sun ba da aka yi, ba wuce wani yana da eka 10 an ba shi eka guda, to kaga an ƙware shi.
To, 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 to.
To amma gwamnati ɗauki ta wani fanni, a'a, to ku gamu ku 20, wannan wuraren naku sun kai eka 20 ko eka 30, sai a gyara. A killace, a gyara, a yi forage isasshe. Kowa da
wurin shi.
A gwada. To da an yi wannan mutane suka ga abin ya réussir, to za ka gani kowa ya ba da kai, guri ya hau.
Ƙwarai, bonne idée.
Ka gane?
Sosai.
Kenan in aka yi wannan, za ka ga har matasan sun samu aiki. In ka ɗauka ni matasan da har élève, da kwai élève da yawa da muka ta aikin shinkafa da su. Wasu abokan ɗiyana ne. Sai su ce, su da kansu ke zuwa su ce, "A tonton ba a zuwa gona." Yaran suna so.
Suna so.
Da zaman banzan, mai babu aikin yi. Faut créer les conditions don yaran su.
Ƙwarai.
Kenan in suka ga sun fara, su da kansu za su, suna ga abin da ake ana samu. Su da kansu za su shiga. Kenan sai an yi créer condition kin da a'a yaran da kansu za su yi.
Ma'ana wannan hukumomi ne ya kamata su yi créer ta.
Su yi créer condition kin. Su masu ɗan wuraren a kama musu, a gyara wurin. Wasu su gani. Kenan sai kowa ba da kai buri a aikin sai a shi daɗin shi.
Shin ku da kuke noma misali mai ɗan yawa a nan Maraɗi, kuma bayan daɗewar da aka yi ana yi, shin An taɓa kama abubuwan da ake cewa yau gwamnati, to na ga can jiha kaza akwai wani manomi kaza, akwai wani manomi kaza, a yi abin nan da ake cewa a kira a ɗan tattauna da ku, an taɓa yi?
To, ni dai ba a taɓa yin shi da ni ba. Ba a taɓa yin shi da ni ba. Amma in ka lura ai ni bakin ƙoƙarina da nake, ku da nake kira muke tattauna.
Ƙwarai, ƙwarai. Ka yi iya ƙoƙarinka shekara da shekaru.
Ni shine kiran da nake au moins mutane su gani su san abun yana yiwuwa.
muna hira ana sakawa
Kuma wannan kiran da muka yi ya sa mutane da yawa sun shiga.
Très bien.
Da yawa sun karɓa.
Da yawa sun karɓa, ƙwarai.
To shine muke ma Allah godiya.
Kankare mana da shawara ka ko saƙo.
To, kamar dai shawarwarin da muke ba da da saƙo, na farin vraiment gwamnati diba harkar takin.
To.
Tunda que ça soit noman hadama, que ça soit noman, kai dai noma en général, shine babban ƙalubale ga manomin Nijar a yanzu.
Saboda tsadar da
Tunda kaima ta mutu.
To.
Talaka ya shiga bala'i. Kuma shi wannan abin takin nan, Nijar ya ga, gwamnati ya ga masu hannu da shuni ya kama musu. Muna da abin yin takin. Kenan a kama a gani yaya ne za a yi.
A yi takin.
A yi kamfanin da kullum mu zanki sowa. Kenan ka kuɗin za su zauna a ƙasa.
Ƙwarai.
Wani a ta hidda miliyarorin da za a so shi. A'a, da kwai shi a gida, a sarrafa shi, a yi na ƙwarai. Za a kai har daga nan kin a hita ana kai shi makwabta. Kenan kuma gwamnati ya taimaka mana da maîtrise kin ruwa, mu samu ruwa isasshe na noma. Ka ga yanda na ce ma kamar ni da wata 12, bisa 12 nake aiki. To, da yawa suna son wannan aikin ne ba ƙarfi.
Ba su iya tun da in ba ruwa bai Bai yi.
Tun da ba ruwa.
Bai yiwuwa. Kuma mutum bai da ƙarfi bai yiwuwa.
Kenan shine muke kira ga gwamnati waɗannan abubuwan ya kama.
Masha Allah.
Takin nan da ruwa.
Masha Allah.
Tun da ruwa shine noma.
Wannan gaskiya ne. To, ina gani masu kallonmu da sauraronmu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na Zauren Hira, wanda kuma ya kamu a nan birnin Maraɗi. Muna cikin fadama ta Alhaji Lawali Malam Shehu, wanda muka tattauna tare da malaman da muka gayyato a wannan zaure. Amma kafin mu tattare, ina so in ce a madadin
Muhammad Lawali Malam Shehu.
Sai kuma
Muhammad Buzu Ismaila.
Samna Abdulaziz.
Samna Abdulaziz. Sai kuma injiniya shine Abdulkadir wanda yake bisa kyamara, da kuma ni jagoran shirin, sunana Alhaji Abubakar Grambe, nake muku fatan alheri. A kasance tare da gidan rediyo da talabijin na duniya a cikin shirin Zauren Hira, sai kuma makon gobe idan fa Allah ya yi. Bisalam.